Gur haka ya kauce, amma bai kai su fita ba. Kafin na je mutum na uku, tsakaninki da Allah da kike cewa yunwa ta saka ki ba da kanki wa wasu don ki samu biyan buƙata, shin talaucinki da matsalarki da damuwarki ta kai ta wannan baiwar Allah? Na rantse da Allah ba ta kai ba. Domin ke kina cikin zamanin da za ki zauna a bakin titi ki fashe da kuka, dole wani zai tausaya miki. Haka ne ko ba haka ba? Rahin imanin mutane har yanzu bai kai a ce su ga wani yana kuka a tambaye shi me ya ce yunwa su hana shi abinci ba. Har yanzu ba a kai wannan rashin imanin ba. Don haka ke kina zamanin da in ta kai makura wallahi za ki samu tallafi insha Allah ta'ala. Ba sai kin yi zina ba, ba sai kin ba da kanki ba, ba sai kin yi ƙarya ba, ba sai kin yi zamba cikin aminci ba, ba sai kin cuci wani ba. Ana wannan zamanin. Amma ita a wancan lokacin za ki samu kafin daga gida, kafin ka je gida ma tafiyar kilomitoci ne. Masu kuɗi a irin wannan zamun nan ƙalilan ne, kowa talaka ne. Sahabbai ki je ki ji masu kuɗin su sai ki ji ana ƙirga su akan yatsu. Kowa talaka ne, ba wani abun more rayuwa, ba abun walwala, ba fanka, ba AC, ba tiles, ba interlocks, ba man shafawa mai kamshi, babu gazal, ba jagira, ba jankun, ba komai. Haka suka rayu, kuma wallahi suka ji tsoron Allah, ba su ci haramun ba. Amma yanzu akwai wata a cikin kuran kafin ta fito ta shafa man shafawa fi kala biyar, ko babu? Akwai. Ta shafa man shafawa ya fi kala biyar, ta shafa wancan, ta shafa wancan.